ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya ku yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Ku ji tsoron Allah kuma kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Allah ya ce mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku da ku ɗin gaba ɗaya, ku ji tsoron Allah. Idan kuka kafirce wa Allah, kuka butulce masa, to na Allah ne abin da ke cikin sammai, na Allah ne abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Kuma lallai Allah mawadaci ne abin godewa. Ku yi riƙo da musulunci da ƙarfi, ku nisanci dukkan ɓarna da yaɗa ɓarna da sabon Allah a tsakaninku. Ku haɗa kai, ku taimaki junanku wajen hana ɓarna, hana sabon Allah, hana fasadi a cikinku da kuma murƙushe maɓarnata a tsakaninku. Barin masu ɓarna da saɓo da ta'adi a cikin mutane to hanya ne na jan al'umma cikin halaka da masifa da rayuwa cikin tsoro da rashin albarka a cikin arziki da rashin aminci a cikin gidajenmu da garurukanmu da duk inda muke tsammani za mu rinƙa rayuwa ba mu da aminci. Kuma ga shi nan misali ɗaya, hatta a masallaci za ka zo sallar juma'a baka da aminci. Me yasa baka da aminci? Ba wanda yanzu zai shigo masallacin nan a cikin ku bai kula da takalminsa ba. Ko ni yanzu da zan shigo da masallacin nan sai da aka ɗauki takalmina aka ajiye min shi, liman fa guda, saboda zai iya yiwa in fito in neme shi in rasa. Kaga ba mu da aminci hatta a masallaci. A junanmu muke zaune yau a sahu, ba wanda zai zauna ya yi wasarere da wayarsa ko gyangyaɗi yake sai ya ɗan jawo ta gabansa, saboda zai iya yiwa na kusa da shi ya ɗauke masa ita. Duk ga ku da mashinanku da motocinku duk kun yi fakin, ba wanda ya bar motarsa a buɗe ko masallaci ya zo, ba wanda ya bar babur ɗinsa bai kule ba. Saboda me? Ɗan uwanka ne zai zo ku yi sallah tare da shi kuma ya sace maka abin hawanka, ya barka cikin bala'i da masifa. A kasuwa ba mu da aminci, a titunanmu a hanya ba mu da aminci. Ko mota ka ɗauka da kaya a bayan mota, kana yi kana duba miro, don zai iya yiwuwa in ka tsaya a gosulo wani ya sa hannu ya fisgi wani abu ya ɗauka ciki. Ni dai na yi ta tunani kafin na yi wannan huɗubar, wai ina ne muke da aminci? Ina ne zan iya buga misali in ce muna da aminci? Ban iya tunawa ba. To wannan wace irin rayuwa ce? Akwai wuraren da sun ci gaba, wai masallaci wai takalmi. Wallahi baka abun mamaki ne ma kana ɗaukan takalmi kana ɓoyewa, sun wuce wannan abu. Maganar dai takalmi dai, wallahi a'a. Banɗaki idan ka shiga a masallaci ka kuskura ka ajiye wayar ka za ka kama ruwa, in ka fita ka dawo to ba za ka same ta ba. To barin maɓarnata da masu yaɗa fasadi a bayan ƙasa a cikin mutane yana jefa mutane cikin halaka, cikin damuwa, cikin wayyo Allah na shiga uku. A gidajenmu ba mu da aminci, da daddare baka da aminci, da rana ma baka da aminci, a kasuwa ba aminci, a ofisoshinka na gwamnati ba aminci, in kana tafiya a hanya zaka je wani guri baka da aminci.
Ku yi ƙoƙari ku yaƙi masu fasadi da ɓarna da saɓo a cikinku, da masu yaɗa munkari da fitina da sunna ta jahiliya, saboda addinin musulunci addini ne na alheri, addini ne na kyautatawa, addini ne na adalci. Haka ayoyin Ƙur'ani suka yi magana a kai. Allah ya yi umarni da adalci da kyautatawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Addini addini ne na gyara, addinin musulunci dinu salahi wal islah ne. Saboda tsabar Allah yana so a gyara, a cikin Alƙur'ani idan ka bibici ayoyi da suke magana akan gyara da masu gyara da yadda za a gyara, aya ta fi 180 duka akan a gyara, a gyara, a gyara. Kuma duk inda ya ce a gyara sai ya ce baya son masu barna, baya son masu fasadi. Allah baya so, ya faɗa la yuhibbu, la yuhibbu, la yuhibbu. Ka je ka irga a cikin Qur'ani bila adadin, la yuhibbul mufsidin, la yuhibbul mufsidin, la yuhibbul mufsidin. Amma yau barna ta zama ruwan dare, ba ma ganin abin ma wani bako a cikinmu. To a cikin gidanka ma baka da aminci, a cikin gidanka fa, tsakanin 'ya'yanka da almajiran gidanka da masu maka aiki da matanka da waye, wallahi sai ka nemi abu ka rasa. Ba wanda zaka, to wa zaka kama? Masallaci fa za a zo a ajiye abu fa sai a neme shi a rasa. Yanzu ga akwatuna na a masallaci na neman taimako, ban san sau nawa muka yi ta sa ana gyara ba. Wallahi malam wani haka zai zo da ɗan bida, sai bari sai an fiffita bayan asuba ko bayan kaza kafin abin nan, sai faki ido ya sa ɗan bida bam sai ɓame shi. Wannan ɗan 200 da kuke sa, 1000 da kuke sa a cikin nan gurin, a ɓalle mu gyara, a ɓalle mu gyara, a ɓalle mu gyara a masallaci. Sata. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gina kanmu akan hana ɓarna a cikin 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da yaƙar fasadi. Alƙur'ani ya ba mu misalin annabawa da yawa a babin misali, da dukkansu idan sun yi wa mutanensu wa'azi bayan tauhidi sai su ce a daina ɓarna. Annabi Salihu ya gaya mutanensa, ya ce fazkuru ala Allahi wala ta'asaw fil ardi mufsidina. Ku tuna ni'imomin Allah akan ku, kada ku rayu a bayan ƙasa kuna masu barna da ta'adi. Shu'aibu haka alaihi salam ya ce ku cika mudu, wa auful kaila wal mizan bil qisti, kada ku tauye wa mutane hakkinsu, kada ku yada barna, wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Yanzu yau ka duba yadda tauye mudu yayi yawa a cikin wannan, shine duk misalin barna ai. Ba sai kisa da zubar da jini ba kadai ba, a shago ma kana barna. Mai kulla omo mai shago ya iya barna, ya tauye, ya rage mudu. Mai auna maka gishiri sai ya cuce ka, gishiri fa sai ka kula, sai ka ce malam dan cika mana, wanda hakkinka ne ya cika maka, kuma cinikin kwanon kuka yi. Mai fulawa haka, mai garin kwaki haka, mai shinkafa haka, duk abin da za a auna maka in dai baka sa ido ba sai an cuce ka. Wasu ma buge ƙarƙashin kwanon suke, sai su buge shi, su buge shi. Ka tuna dan Allah me zaka ƙaru da shi, dan abin da ka buga kwanon ya ƙara tudu ta ƙasa. Kwanon da ake awo sai a bubbugi gefensa, a nannaɗe shi, a nannaɗe shi, a auna maka haka. In an zo auna sha haka, rabi ya zuba, rabi ya shiga cikin ledarka. Wai da haka ake neman kuɗi, da haka ake so a sayi motar hawa, da haka ake so a biya kuɗin makarantar yara, da haka ake so a tara a je aikin hajji da umra, da kuɗin zalunci, kuɗin sata, cuta, da sayar da mummunan kaya. Abu mara kyau mutum ya je ya siyo abu mara kyau ya sayar da shi a matsayin mai kyau, ko kuma ya ɗauko abu lalatacce ne ya lulluɓe shi, ya gyara shi, ya sayar da shi haka. A cikin duk abubuwan da muke mu'amala da shi, wai kowa kuɗi yake nema, wai yana neman rufin asiri, amma kuma yana tona wa kansa asiri. Buhuna da kake gani, buhu da ake auna abinci suna nan kala-kala. Su masu harkar buhu sun sani, sun san abin da ake yi. Rashin gaskiya Wani lokacin sai ka je ƙauye ka sayo buhu sun cika, su mutanen ƙauye sun cika wasu, sai ka zo birni sai a canja buhuna, yana da sababbin buhuna motsatsu, ya karɓo a cike, ya zo nan ya aunar da shi ko ya daɗa sai da shi a motsi. Ga zuba ƙasa da tsakuwa a cikin kayan abinci. Ka je ka siyo shinkafa shamfera, a zuba mata ƙasa, ko auna za ka yi, a zuba yayi a ciki, ba ta sheƙu ba, a zuba ta aka dan buhun ya ƙara yawa. Lalacewa da rashin gaskiya ga 'yan kasuwanmu da talakawanmu abun ba zai lissafu ba. Shinkafa yanzu da ake sayarwa a kamfani, duk inda kuke ganin kamfanin shinkafa za ga mota tirela tirela, da nauyi ake siya, da nauyi. Ka san me suke? Sai su je su zuba buhunan shinkafan a cikin ruwa, su jiƙa, in ta sha ruwa ta yi nauyi, sai a je a yi ta auna shi haka. Waye zai zo ya bi buhu tirela 20, tirela 100, kowace sai ya binciko ta ya ganta cikinta a jiƙe take? Wa zai yi wannan? Sai an zo ana sarrafa ta a ganta a jiƙe take sharkaf. Me yasa aka jiƙe ta? Don ta ba da kilo mai yawa. Masara, in ka je sayan masara totuwa, kai ta ganin totuwa an kace buhun masara da ƙasa a ciki. Waken suya haka a haɗa shi da ƙasa da gangan ana sane. Duk wani abin da ka sani ana sayarwa na kayan abinci ko na sarrafi, mutanenmu sun ƙware wajen rashin gaskiya da yaɗa barna. To yanzu wannan al'ummar da take wannan kuma sai take ta kuka don an ƙara mata kuɗin fetur ko ana ta kashe ta ko ana sace ta ko ana ta'addanci, ana zubar da jini. Mu da kanmu fa muke barna, muke yaɗa fasadi a tsakaninmu. Mu cuci kanmu, shugabanninmu su ma su cuce mu, kuma ba mu da bakin magana. A ta'azabtar da kai, ka yi barazanar kai duk abin da za ka yi, da ƙarshe dai dole ka yi shiru ka haƙura, saboda baka da bindiga, baka da soja, baka da ɗan sanda. Ai ta nukurkusarka saboda baka da gaskiya kai kanka a mu'amalarka da ƴan uwanka. Talaka ya cuci talaka. Yarinya mai sai da gyaɗa, yarinya mai sai da gyaɗa ta iya ha'inci. Soyayyar gyaɗa ko dafaffiyar gyaɗa, akwai motsatsun gyaɗa wanda ba su da kyau, ba komai a ciki. To ta riga ta auno a haka, sai a zo sai a sa su a ƙasa, sai a sa masu kyau a sama, sai a auna maka, kai ka ɗauka duk haka ne, ciki kuma duk bai da kyau. Mai dankali haka yake yi, sai ya ɗebi matattun dankali sai ya zuba a ciki. Duk wanda zai sayi buhun dankali ko zai sayi kwandon dankali, in bai yi da gaske ba, sai ya je gida zai sha mamaki, ba abin da ya gani ya siya ba. Mai doya haka, lemo fa, hatta mai sai da lemo fa a bakin titi ya iya ya je na iba ya sayo buhun lemo, in ya tarar da rubabbu, duk inda ake sai da lemo a duniya an sani, dole damun mutum ya ɗauki asarar rubabbu. Wallahi sai su jera su a haka, kana mota kace ban dozin ɗaya, sai ya haɗo maka da rubabbu a ciki, rabi masu kyau rabi rubabbu, sai ka je gida kayan ka ka ga rubabbe ne. Duk a haka ake neman kuɗin, sai wanda Allah ya zaɓa. Mai tifa, har tifa, har 'yan tifa sun iya zalunci. Ka ba shi kuɗin cikakke tifa ya kawo maka rabi, to za ka zo ka leƙa ne ka ga ta cika, baka nan ma cewa za ka yi a kawo maka. Me ribar da za ka ci don ka rago? Mai ƙasa haka, duka dai duk sana'o'inmu a cike yake da rashin gaskiya da cin amana. Sai ne ta lissafa daga nan har magariba, wallahi ba mu gama ba. Ina so mutane su gane, idan mun shiga cikin wahala, kun ga mun shiga cikin kunci, to mu binciki kawukanmu mu ma. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wa mutane, wallahi sai sun canja wa kawukansu. Duk sana'o'in nan da za a lissafa ma, kowa ya iya yanda zai fasadi ya cuci dan uwansa, ya zalunci dan uwansa. Annabi Musa, Haruna dan uwansa zai tura yayi wa'azi ya da'awa, yace ka gyara al'amura, wala tattabi sabilal mufsidina, karka bi hanyar mabarnata. Wannan kalmar barna, fasad din abu ne mai yawa, duk sabon Allah da ta'adi duk ya shiga ciki. Shaye-shaye, zinace-zinace, Ɗauke-ɗauke duk ya shiga ciki. Haka duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, wajibi ne ya zama yana umarni da hani akan barna, kuma shi karan kansa ya hana kansa barna. Kar ka yi bincike akan halin mutanenmu, hatta manyan namu, rashin gaskiya. Yanzu kwangila da za a baka a ƙasa, kai ka cancanta a baka kwangila. Wallahi malam, cinikin kwangila ake kafin a baka, sun waye. Tun daga kan wancan har wancan na ƙasa, in dai za a baka kwangila, na farko layi ake, na farko sayanta ake yi. Kuma ku je ku tambayi duk masu neman kwangila a gwamnati ko a wasu ma'aikatu, saya ake yi. Abinda ɗan kasuwa ya dunkule 'yan kuɗinsa ya je a bashi aiki, ya ɗan yi ya ɗora ribarsa ya amfana. To kafin ka yi ginin, kafin a baka wannan mobilization, kafin a yi kaza, sai an yi ciniki, kuma sai ka biya shi ofisin da zai ma hanyar, sai ka biya shi kuɗinsa kafin ma gwamnati ta fara biyan ka. Wani ya ce na yi kwangilan naira miliyan 100, tana cikin ƙananan kwangiloli na, na ba da miliyan kaza kafin ma a bani. Yau sama da shekara kusan 8 ba a biya ni ba. Amma fa na sallami ofisan da ya bani kwangilar, gwamnatin bata biya ni ba. Idan za a baka kwangilar biliyan 1, to sai ka saryar da miliyan 100 kaza. Waye? Wala Allah daga can ofishin ko ya magana da kai ko ya turo maka wani ya ce congratulation, an zaɓi kamfanin ka za a ba da aiki, ka zo a zauna a tebur. Ba mamaki ka zauna da minista akan nawa za ka bashi, ba mamaki ka zauna da gwamna, ba mamaki ka zauna da wani babban mutum. Keke da keke za ku yi zama da shi, nawa za ka bani? Wanda wannan fa hakki ne na ɗan ƙasa ya zo ya aiki a biya shi ya kwangilan nan, ko sisi ba sai ka bayar ba. Amma wallahi duk wanda yake neman kwangila yau a ƙasar nan, in dai ba zai ba da cin hanci ba, to ba zai kwangilar ba, sai ka siye ta. To wannan na ba ku misalin talaka ko? To ga manyan su ma, wannan kaɗan ne daga cikin abu dubu da suke yi. Miliyan 200 za ka bani, a miliyan 50 za ka bani, a miliyan kaza za ka bani, ya danganta ga girman kwangilar za ka karɓa. Kuma ka cake masa kuɗi kafin fa kai ka karɓi kwangilar ta shiga hannunka, sai ka fara biyan sa, ka je can ku ƙarita. Da haka ake samun kuɗi. In ka je ma'aikatunmu, hanyoyinmu na wucewa, airport ɗinmu ne, a'a hanyoyinmu ne na shiga ƙasashe ko tituna, cin hanci da rashawa a fili. A fili jami'in tsaro zai zo ya ce ka bashi kuɗi, in ba ka ba kuma ya ce kai fakin. Kuɗin nan na me? Yalla bai, don Allah kuɗin nan na me? Kawai saboda yana da kaki a jikinsa da rataye a bindiga. Kai kuma kana rayuwa a ƙasa ta banza wanda ba a bin haƙƙin mutum. In baka bashi ba yi wulaƙanta ka, sai a ce ka ba bashi. In baka bashi ma za ka wahala, zai bata ma lokaci, sai ya tsaye da kai, ya hana ka inda za ka je, kuma dole ka bashi. Kuma kuɗin ba su da wani ƙa'ida, sai ka bayar. Duk wanda zai tafiya daga nan zai je Lagos, sai ya ɗauki kuɗin hanya dubu kaza, ɗari kaza. ‘Yan tirela ga abin da suke biya, ‘yan kanta ga abin da suke biya, masu ƙananan mota ga abin da suke biya. Kawai tsayawa za a iya ce kawo, kuma har tayawa ake, kai ka rena ni na wannan zaka bani? Ko kunya ba sa ji. Da haka ake rayuwa. An ɗauke shi ɗan sanda, an ɗauke shi soja, an ɗauke shi custom, immigration, gaba ɗaya ya cika rayuwarsa da haram. Waɗannan kuɗaɗen na ƙazanta su yake tarawa, ya je ya gina gida a garinsu, ana cewa ai wane yana aiki, yana Abuja ko yana Lagos, da kuɗin haram. A cikin gari ɗan sanda zai tsare ka, miƙo, daman bakin ƙofa zai zo ya tsaya haka, ka miƙa, in ka miƙa sai ya leƙa haka, sai ce je ka, in baka ba ce oya park am, kai parking. In ka tsaya kana ce kai baka san ƙasan nan ba, shi fa jami'in tsaron shi zai ce ma kai baka san ƙasan nan ba. Lalacewar Najeriya fa, ƙasar lalacewar ta ta kai jami'in tsaro ya tsaye da kai ce kai baka san halin da ake ci ba, in za ka bayar ka bayar, in ba za ka bayar ba za mu ɓata maka lokaci. Fasad, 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 fasad. Ba yanda za ka yi, kuma dole ka bayar. In kotu ka je haka, in ina ne ka je haka, dole sai ka nemi abin da za ka ba wani na cin hanci. Da annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi, mai ba da Rashawa da wanda yake karɓa duk tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka. To yaya za a yi al'ummar da suke aikata zunubin da an tsine musu albarka, ya za su yi albarka, ya za su ji daɗin rayuwa? Kana kan gaskiya fa sai ka biya, ba wai baka kan gaskiya ba. Da kanka za ka ɗauka ka bayar, wallahi tallahi malam, ba wani magana fatawa tambayan malami ko wani abu. Dolen ka kawai sai ka bayar, in baka bayar ba kuma ka wulaƙanta ka tozarta. Haka abun yake. Ya kabbarna da hana fasadi a cikin al'umma wani abu ne na larura, kuma dukanmu mu yi ƙoƙari mu gyara, mu tausaya wa kanmu. Mutum a ɗauke shi aiki ana ba shi albashi sai zalunce ka. Ɗan ƙaramin ma'aikaci mai kula da hanya ya iya zalunci? Ƙaramin ma'aikaci fa, ko takarda wani ma ko takarda bai da ita, wallahi ko takardar tsire bai da ita, kurin an ɗauke shi an ba shi uniform, amma wallahi zai iya wulaƙanta ka, ya ajiye ka awa 3 awa 4. Abin da ake yi kenan a ƙasar nan a kowane gari. Kuma mutum mai mutunci su tsaye da shi su tozarta shi, kuma ba da hujja ba da dalili ba. Kuma an je ofis ɗin ma daman cewa za me za ka bayar, ba wani tsoro. Cin hanci da rashawan ya zama common, ya zama jiki. Wanda ma ka bayar a bakin hanyar kafin ka je ka bayar da babban kulli a can. Wannan ba ita ce al'umma ba, wannan shine rayuwar. Mu ne muke aikata wannan, kuma mu ne muke zuwa muna kukan cewa fa muna cikin matsi, muna cikin yunwa, muna cikin talauci. Yau gashi an tinkari bala'i, abincin da mutane za su ci yana nema ya gagare su, kuma abun kullum karuwa yake ta yi. Masifu kala-kala suna ta sauka a kanmu. ‘Yan uwana musulmi, ba za mu taɓa yin rayuwa mai daɗi ba, al'amnu wal istiqrar da dawwama da kafuwa a bayan ƙasa a cikin zaman lafiya, matuƙar ba mu kori wannan fasadi da ɓarna a cikinmu ba. Dan darura ne likulli juhdin bashari fardi au jama'i litahqiqi salahil masalihil afradi wa shu'ubi. Musulunci ya ba wa kowa haƙƙi, wallahi sai dai mu ƙi mu ɗauka. A kiyaye mutane addininsu, a kiyaye wa mutane rayukansu, a kiyaye wa mutane mutuncinsu, a kiyaye wa mutane dukiyarsu. Wallahi hatta dangantakanka musulunci ce kar a taɓa ma dangantaka. Wannan shine duk wani shugaba da yake wani ofishi yake shugabanta mutane dole ya rubuta wannan abubuwa guda biyar ya sa su a gaban teburin shi. Amma ana yi menene yau ake kiyayewa a ciki? Addinin, rayukan mutane, dukiyarsu, mutuncinsu, me ake kiyayewa? Sai ɗan kaɗan. Haka Imamul Ghazali ya faɗa, ya ce duk wata hukuma, duk wasu mutane da za su shugabanci kawukansu ko su naɗa wani shugaba, dole sai an kula da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. To duk lokacin da aka samu ƙarancin ilimi a cikin al'umma, jahilci ya yaɗu a cikin al'umma, shubuha da shahawa, aka taimaki yaɗa shubuha, aka taimaki sha'awa da ɓarna a cikin mutane, to ficintinu kuma za su yawaita, da kisan kai, da zubar da jini, da rushe-rushe, da kashe-kashe, tijarar mutane. Muna ji muna gani muna rayuwa a ƙasar da ana cinikin ɗan adam haka kurin wani ya kama kai kai ka daji, kuma a buga waya fa, a yi magana fa da shi, ana fa ji a ƙasar fa. Akwai hukumomin da suke kula da duk wayar da ka buga. Yanzu ana neman ka, ana son wani abu, za a iya tapping ɗin wayar ka, duk abin da kake yi za a iya tapping ɗinsa. Amma ɗan ta'adda zai zo ya buga waya, an san inda yake, ana hira da shi, ya ce a kai masa kuɗi, kuma a ɗauka a kai masa. Ka san me yasa su kansu 'yan ta'addan suka fi ƙarfin jami'an? Saboda rashin gaskiya su ma da suke aikatawa tsakaninsu. To babban ya zama bai da gaskiya. Ai.
Ai suna faɗa, su da kansu 'yan ta'addan suna faɗa, manya ba su gyara ba, da su ma shi yasa suka lalace, kuma ba abin da za a yi. Wallahi malam, idan ana neman ka da gaskiya, kaga wayarka in tana cikin aljihunka, wayarka, to duk inda kake za su iya samo ka in suna son su yi aikin. Kar ka ɗauka wai babu tsaro da za a iya wannan, wallahi duk akwai. Amma me yasa ba a ga dama ba? Ba a ga dama ba. To shi yasa kuke ganin hanyoyin fitintunun suna yawaita. Wallahi mutum ɗaya idan aka tozarta shi, Allah zai iya fushi da mu, mu ci gaba da rayuwa cikin shekara 50. Ɗan adam ɗaya idan bawan Allah da aka tozarta shi, aka wulaƙanta shi ba da hakkinsa ba, wallahi in yi Allah isa, wallahi sai masifar ta shafe mu gaba ɗaya. Ka iya irga mutane masu mutuncin da aka tozarta su, aka wulaƙanta su, aka shiga hakkinsu? Ba za ka iya irgawa ba. Sata, sace-sace yau yayyawa a cikinmu, unguwanni sata, duk abin da ka sani sata. Yanzu fa an fara bi malam, kaga wayar wutar lantarki, waya da zaka dawo daga pole zuwa gidanka, wallahi da tsani wasu suke yawo da daddare, da tsani yaran mu matasa. Wallahi sai mutum ya hau pole da daddare, sai ya datse ta da fula, ya datse, ya je can ya datse, sai ta faɗo, sai ya naɗe, sai ya je a auna masa ita a kilo, ya samu kuɗin da zai ci abinci. Wallahi yanzu abin da ake kenan. Irin amo amo cable ɗin nan da kake gani, duk wutar titin nan za ku rinka ganin wasu titin a garin nan ba wuta, duk an sace wayoyin ne, saboda waya ta yi tsada, waya ta zama kuɗi. Wayoyin da gwamnati suka saka don a haska mutane a titi, wani sai je da daddare, je da diga da tebur, itoni ramin har gindin janareton, sun san inda suke sare wuyar su kwance ta, sai dai kaga babu wayar. Yanzu saura wayar lantarki da take sama take bi, ita ma za a rinka hawa da tsani ana kwance ta, kuma gwamnati tana kallo tana ji. Sata, haura gida, kwanan nan tun da aka shiga matsin nan sata ta yawa. Satar fankoki a masallaci, satar motoci, balle mota, a saci wani abu, kwance tayar mota. Wani fa da jog yake tafiya, jog da wheel spanner, ya ɗage ya ɗora dutse ya kwance taya gara ta tafi da ita cikin dare. Mu ko muna da bacci kamar me, babu, ba tsaro a cikin unguwa. Za a shiga ai muguwar sata da asuba, a zo ana ta kama baki, kowa ya shiga yana bacci. Mu haɗa kai ma mu samar da jami'an tsaro a tsakaninmu, mu ma ba ma iya yi. In ka kama masu yin, yara ne, yaranmu ne, 'yan cikin unguwa ne. Saboda me? Yawa yawan yaranmu ba sa yin karatu a jami'a ko kwaleji. Wannan jami'o'i da kwalejojin da kuke gani, samuwarsu a tattare da ku alheri ne, albarka ne. Alal aƙalla ana ɗauke hankalin yaran, ana sa suna karatu, ba za su je su sace sace da ɗauke ɗauke ba. To duk lokacin da yara talauci ya musu yawa ko lalacewa ko iyaye suka zubar da su, ba sa zuwa jami'a karatu ko kwaleji, suna zama a bakin titi, to ku shirya taryan barayi da yan fashi da makami. Ina tabbatar muku idan ba mu tsaya muka farga muka gyara wannan abun ba, wallahi zama a cikin unguwanninmu sai ya gagare mu. Ta yawa satar, ɗauke-ɗauke. Yanzu fa a garin nan fa da asuba fa ɗan adaidaita sahu zai fito kamar yana neman fasinja, da shi da abokinsa ɓarayi ne. Kana shiga za su samu guri su tsaye da kai, su maka shegen duka, su karɓe kuɗinka da za ka je tasha, su ƙwace wayarka. Mun sha faɗa muna maimaita abin da yake faruwa kenan a titunan garin nan, satar asuba. Akwai wanda kawai harkar su ta asuba ce, ana fara kiran sallah za su fito kamar fasinja suke ɗauka. Duk wanda zai je ya hau wata mota, zai tafi kasuwa, zai je wani gari, zai je ya sayayya, ai an san duk wanda zai je abbatuwa ko zai je kaza ko zai je wancan kasuwar kayan miyan nan, ai an san yana da cash a hannunsa. Kamar ɗaukan ka za a yi. Wallahi tallahi malam, ba masu fasinja ba ne ba, barayi ne. A maka shegen duka, a ƙwace wayarka kuma a karɓi kuɗinka. Su 'yan sanda da jami'an tsaro haram ne su fito da asuba su rinka aiki? A raba musu duti mana, a jajjefa su a junction junction suna kula. Sata suke da asuban nan malam iya ƙarfi. Yanzu a nan State Road kwanaki wallahi wani exercise ya fito, exercise irin ƙarfe 6 ɗin nan ya fito yana motsa, babban mutum, kashe shi aka yi.
Kisa suka kashe saboda kar ma a gagawar shi. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa da suke ta faruwa a cikin wannan al'umma na fasadi, na barna, na ta'adi. To kuma ga yadda muke ciki a cikin ƙasar, babu wani abu mai daɗi, labarin bai da kyau, kullum a tsorace muke, rayuwar tana da ban tsoro. Wani lokacin in ka tsaya kai tunani sai ka ga wai kai kama wai kai waye ne, wai ina zaka je, ina ma za a kai ka, kuma wa zaka kai wa kuka, wa zaka ce kana cikin damuwa. In ka zo ka duba addini, yaranmu matasanmu an raba su da addini, majoritinsu an ɗauki hankalinsu akan fasadi, barna, ta'adi. In ka fita a gari yau, a garin nan da daddare ka fita, za ka sha mamaki. Akwai titunan da wallahi ba za ka ce 'ya'yan musulmi ba ne, tsiraici suke iya ganin su. Yarinya ba'aushiya budurwa mai ƙaramin shekaru 16, 17, ta matse jikinta, ta matse, ta sa ƙananan kaya, tana tsaye a titi. Wani ne zai zo ya faka ya ɗauke ta tafi da duk a titunan nan duk muna gani. Kuma akwai hizba a garin. Yar wace ce, ina ubanta? Samarin da suke ɗaukanta su waye, ina iyayensu? Da zarar da an raba ku da masallaci, aka raba ku da jin wa'azi, aka raba ku da sauraron addini, to dole kuma a haɗa ku da barna da fasadi. Wanda zai je ya ɗauki yarinyar nan ya yi barna da ita, to dole ya nemi kuɗi. Kuma ka bincika ba wani mai sana'a kirki ba ne, in ma mai sana'a kirki ne mutumin banza ne, to wancan ɗin kuma dole ya nemi kuɗin da zai je kai wannan karuwa. Ban maka maganar shaye-shaye ba malam, shaye-shaye ba magana a cikin samari matasa, wannan bila adadin kaga abun yana da yawa. Allah gyara mana. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.